A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da zuwa wannan tasha mai albarka, tasha ta Global TV 1. Tasha ce ta addinin musulunci wacce take kawo muku shirye-shirye irin na addinin musulunci. Wanda insha Allah yau mun kawo muku wani shiri ne wanda mai gabatarwa shine Al-Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai na haɗaɗɗiyar ƙungiyar Izala baki ɗaya, wanda ya yi magana ne dangane da manyan ƙasar ga, wanda yake cewa insha Allahu a bana watan kunyatan manyan ga na musamman na Najeriya ya kusa, inda ya yi magana kuma ya tsokaci kan mutane da dama, wanda insha Allahu in mun saurara za mu fa'idantu kuma za mu wa'aztu. Fata dai Ubangiji Allah ya samu yi muwafaqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, bismillah.
Mana komai ba za su iya mana ba. To kaga mun samu wani irin ƙarfi daga Allah. La ilaha illahu, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Kowa ya ji. Alaihi tawakkaltu. Na Umar, ka gaya musu ni ga Allah na dogara. Jama'a, mu masu bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ma fa mu ma ga Allah muka dogara. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. To kaga wanda duk suka kama hanyar shaidan, to sun riga sun faɗi. Allah sarki, ana abin kunya a Najeriya da yana tsammani shekarar kunyatar wasu ta kama, wani ma watan ya kama, wani ma a wannan awar za a kama shi, wala Allah. Domin idan shaidan ya tashi zuga mutum, musamman 'yan siyasa, ya raina musu wayo. Dafa kai baka kan makamin da kake kai ministawa ne, dafa baka kan makamin da kake ke kai mai girma shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari, dafa baka kan makamin da kake kai wato Hadimul Haramain Sharifain Malik Salman bin Abdulaziz, da ba kai bane, ko shi ne? To ku tuna min sarkin Faransa, wa sunansa? Shi ma da dai ba shi ne a kai ba, ko shi ne? Abin da ka san da ba kai ba ne a kai, wallahi wata rana kuma sai labari. To da alamu dai duk wani ɗan siyasa a arewa ɗin nan, a dai zamanin da demokradiyya ta zo ta yi jagwalgwalo, ai mun tuna wanda suka kakkamanta, sai mun kira Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto a arewa, sai mun kira Sir Abubakar Tafawa Balewa a Najeriya duka. Ko? To dallawa zai raka wani a cikinmu zuwa gidan Sardauna ya sallama da shi ya fito? Tafawa Balewa fa ina suke? Suna ƙarƙashin ƙasa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, duk Sardaunan, sabon Sardauna bayan Sir Ahmadu Bello na yanzu, wa ya kai Sardaunan farko? Na ce kirkin na farkon ne yasa kowa sai ce shine Sardaunan kaza, shine Sardaunan kaza. Kama da wani batawa ne. Allah ji kansa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Lokacin Kuwait tana tashan kuɗi, kafin su Saddam Hussein su kulla mata sharri, da yake kaddara ta ratsa. Zamanin su Sheikh Sabah, Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya je suka bashi wani kuɗi mai tsafta mai yawa. Kasan Balarabe akan kyauta inda yana kan layinsa. To yana sauka a Najeriya sai faɗi yawan kuɗin ya ce a shigar gwamnati. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, Gamji uban ƙwarai, in ka ga ba haka ake faɗa ba, faɗi naka. Yawwa. Ya jama'a, manyan 'yan siyasa sun riƙe ƙasar nan. Akwai wani babban ɗan boko a Gusau wanda duk 'yan bokon da suka yi zamani da shi sun yi shaida Ba ɓarawo ba ne. Wa zai tuna min sunansa? Yawa, sunansa ɗaya da babana, Alhaji Yahaya Gusau. Ya ratsa ta cikin ma'aikatan gwamnati, an yi ta masa ta turawa promotion, daga nan ya yi gaba har ya je ya sauke rekod ɗinsa fari tsal, bisa ga bayanin masu bayani. To ya jama'a, ai mun samu uku yanzu aƙalla. To mu ɗauko Malam Aminu Kano a Kano, wanda sun karanta tare da malamin malaminmu a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi da Malam Aminu Kano. Malaman makaranta ne gangariya, ba 'yan yajin aiki ba. Sun zauna a makarantar Maru sanda suna da rai, abokan juna ne, kuma ba su yi abin kunya ba. Ɗaya alƙali na alƙalai a arewacin Najeriya, a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi. An zo an yi, an karanta, an rubuta, sai ya dangana da tashi alƙiyama an Allah yadda darasin da suka bayar. Malam Aminu Kano shine farkon wanda ya kawo Islamiyya arewacin Najeriya. Duk wani ɗan Islamiyya, to Malam Aminu Kano ne ya fara kawowa. Allah ya musu gafara, Allah ya musu jin kai. Suka zo, shi Malam Aminu sai duka siyasa, ya kafa NEPU ko da shi da wanda suka kafa wannan, kusan ba tarihin na sani sosai ba, amma fa ina da rai ake yi lokacin. Yawwa, to Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto suka yi jam'iyyar NPC. Karka ce nun ɗin ban ba ta haƙƙinta ba, ba Hausa Hausa na kewa wa'azin. Yawa, suka mata alamar fatanya da mu manoma ne arewacin Najeriya. Suka yi mata alamar kore saboda tashin yabanya, kore shar. Suka nuna ranar girbi za a yi farin ciki, suka yi tutarsu kore fari. Fa suka ji haushi, suka ji haushi, suka ga mutane na bin Sardauna da yawa, sai suna tuhuma, sai suka ce kai ka ci kayansu, kai za ka sa koren yadi. To kun ga an yi wannan. To mutum ya je Kano gidan Aminu Kano, ai akwai gidan, to ya je ya yi sallama ya fito. Ina yake? Yana ƙarƙashin ƙasa. Ina a Sheikh Alhaji Abubakar Muhammadu Gumi? Yana ƙarƙashin ƙasa. Ina a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, bakin rai bakin fama, namiji a tsaya ka sanka, malamin Allah. A Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, ba ka da lalaci, ba ka da ƙabilanci, ba ka da kwaɗayi. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. Za nan Jos nake yi, cikin guraren da a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya zauna, ai akwai Jos. Ba a nan ma ya kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ya mata cibiya ba? Ko dan tsalle tsalle na so ko baya so, haka ne ko ba haka ba? To zuwa zai je ya yi sallama a gidan malam ya fito, yana ina? Yana ƙarƙashin ƙasa. Kai jama'a, akwai karatu. To ya ko matasa, daga bara zuwa bana, sa'anka da ya mutu a unguwarku aka je yi masa sutura da kai sun kai 10. To idan samari ma sun binne sa'o'insu 10, to ire-iren mu fa, mu namu ya fi 100, kuma da mu aka musu sallah. To ina suke da muna hira tare? Yawa, ina Alhaji Musa Mai Gandu?
Ina Alhaji Habibu Gado da masu? Ina Alhaji na Alhaji Azare a Filato? Ina Alhaji Dogara Ishaqa? Suna ƙarƙashin ƙasa. Allah ya musu gafara, Allah ya sa sun huta, Allah ya rufa musu asiri, ba su abin faɗa ba. Sun haɗa kai an karantar da tauhidi, gashi muna cin gajiyarsa. Allah ka sa girma da daraja ya ɗore mana har gidan aljannar Firdausu da rahamar ka gaba ɗayansu, su da mu mu yi wa junanmu barka barka. Ta jama'a, gaskiya mu riƙa duba ina za mu taka. Wannan duniyar fa mai faɗa da fasawa ce. 'Yan siyasa aka gindaya musu su Sardauna, ba dole su ja bakinsu su shiru ba. Masu karantar da sunna a wannan zamanin aka kira mana Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismail Idris, ba dole mu ja bakin mu mu shiru ba. Mu ma mu bi ta inda suka bi kawai. Allah ya datar da mu. To matasa, matasa waɗanda yake tsayayyu cikin aiki. To ya ko matasan gidan da nake, ai kun san ɗan uwanku ko uwanku ko ƙaninku, ai kun san Musa yana saurayi bai auren fari ba. Idan aka bani wa'azi da bayani ko a jami'a ko wani abu, sai ce zo ka rubuta min lacca in gabatar. To mai kake tsammani da bai yadda ya yi karatun ba? Ana washe gari zai ba duniya, sai kira wansa Alhaji Bashiru, ya ce Alhaji Bashiru zo mu je, zan gaya maka waɗanda nake bi bashi. Da baya sana'a ina zai bi wani bashi? Ya ce kuma zan gaya maka duk wanda nake bi ka tambaya, in ya baka ka karɓa, in bai baka ba ku bar masa. Ya ce ka yi ƙoƙari ka koyi motu. To amma ka gidda yake shi saurayi bai cika zurfin tunani, Bashiru duk bai fahimci komai a wannan ba. Da Allah idan dattijo ne ai sai ya tambaye shi, sai ce me ya faru? A shi Bashiru kawai shi na lihira ne, sai yana rubutawa kawai. Ashe daga lokacin ba zai awa 20 ba. To ko sauran samari a kawo muku Musa ya zaman duniya ya yi kirki ya wuce, ko ma wa'azin ne ko ba wa'azin ba? To dala mutane mu leƙa gidajenmu mu tuno matan da muka zauna da su sun yi gaba. Ya ko matan aure, amaryawanci, akwai wadda duk ba a yi sati biyu mijin ya yi gaba, ko ba za a samu ba jama'a? Anya wannan bai kamata ya zama wa'azi ba. To wai wannan kuɗi da aka fito da shi ana yi wa mutane wai su zo su zo ga kuɗi, su zo su zo ga kuɗi. To a ci a zauna a duniya ko a ci a mutu? Wato daga cikin waɗanda za su zamanto abin tausayi, to a gani na akwai General Muhammadu Buhari, akwai Muhammadu Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir, akwai su Sheikh Ismaila Idris, akwai su Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi. To tausayi akan me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a tausayawa mai wa'azi da yake so a shiryu, sai zamanto a cikin jahilai yake fama, zai ga damuwa. Wallahi wani sai kun zamanto tare za ku tashi ku kwana ku kwana, in ya je wani abun don ba Allah ne ya kare ka ba sai ka kiɗima. To ma ya Allah baya barin nasa. To amma ni ina da rangwame cikin wannan, ni na tare da ni din suna da kirki. Yawa kaka je ka ɓata wa wani suna. Dala ya kuka ga wahalar da Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi yayi?
Ya kuka ga wahalar da Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya yi? To, do wanda yake so a gyaru ya zauna cikin marasa kirki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu tausaya masa. To kun ji dalili na. Sannan kuma idan mutum ya yi fanka masa, ya yi kabanka masa, ya nuna kuɗi ya zo ya tsikare shi, ya cika baki, ya yi kaza, sai kuɗin ya ƙare, ko kuma aka ɗaure shi fam, aka kai shi gidan kurkuku. Azizu ƙaumin zalla, wanda ake sara masa, 'yan sanda su bushe lai, a ce kowa ya tashi tsaye, babba ya zo, su ce attention, su tsaya. Sai aka zo aka sa kurata, aka ce ku kamo shi, ya yi sata. Amma daga cikin umarnin da aka ba ku, kai ka karfawa na ka riƙa falle shi da mari. Azizi qaumin zalla. Ko aka ce a kai ka ringa dunkule hannunka ka naushe shi a ciki sai an ji nishinsa. An taɓa yawa wani babban 'yan sanda a Najeriya ne ko a Ghana ko a wani guri ne, sai aka ba su kurata, sai a ce to dunkule hannu ka naushe shi sai an ji yayi nishi. Ta ce a cikin ciki sai yayi nishi, sai ce sorry sir. Azizu qaumin zalla, babba a cikin mutane ya walakanta. Allah ka mana tsari daga walakancin duniya da na lahira. Komai ka gani yana da sanadi. To sanadin walakanci, Bahaushe ya ce inda kwaɗayi, to kun ji sanadin. Don Allah yanzu zubin da aka yi tun kafa jagorancin Buhari na wannan karan, ai yanzu a wajen shekara 7 ake, banda wancan fa. Haka ne ko ya kai 8? A na bakwan bakwan ake. To duk wanda Buharin ya ɗauko shi ya ce kai ne minista, kai ne director, kai ne kaza, to a zatona Buhari ya ga abin mamaki, don ya yarda da wane da wane, ashe ba su ƙi a matub ya mutu ba. Ya ga abin mamaki, ya ɗauko ne ba shi minista ko na gona ko na zinare ko na menene dai. Ire-irenmu ya zauna yana ce mana, ya ce na ga abin mamaki, ya ce wallahi wane, ya ce na ga yana cikin can wahala, na san ya san harkar noma, ya yi kaza, na ɗauko na ce riƙe. Ya ce wallahi da ya tafka mugun abu, ya ce sai na gane ashe banza ne. Ni da abokanan harkar hira da shi wataran yake gayawa. To yanzu Najeriya tsinin da take garawa a kai, Rabbi sallim sallim. Duk ɗan Najeriyan da baya cikin damuwa game da siyasar Najeriya a guna baya da hangen nesa. Ni a ganina, don ƙasar gaba ɗaya tana garawa a kan tsini. Rabbi sallim sallim. Ni ban san mulkin da ake a Najeriya ba, ni ne fa ban gane ba. Ka san baka san abu ba ka ce ban sani ba. Yawwa, ni ne ban gane ba. Masanan kan in an tambaye su sun san dalilin su. Amma ni yanzu gogoriyar shugabancin Najeriya da ake yi, ni Muhammadu Sani dan Alhaji Yahaya Jingir, ni ya daure min kai. Ni amma ban hada da kai ba, ni yake ya daure min kai. Ni na ga wata ƙasa ne saura ƙirs nan gaba in an zo zaɓe, shugaban banki ya ce shi ne a zaɓe shi shugaban ƙasa. Aka ce wa? Ya ce wadda kuka ba amana kuɗinku. Ni a gurin abin mamaki ne. An zo lokacin da rabon da Allah ya ba wani, ya ce majalisar kaza kai ne wani, majalisar kaza kai ne wani, a cikin attajirai kai ne wani. To an kusa lokacin da duk za su fito su ce Attajirin ya ce sai an naɗa shi shugaban ƙasa. Wataƙila saura kaɗan ma shugaban soja ya ce sai an naɗa shi shugaban ƙasa. Shugaban banki ya ce sai an naɗa shi shugaban ƙasa. Shugaban kuɗin jiha kaza ya ce sai an naɗa shi shugaban ƙasa. Tun an tashi shugaban ƙasa, jama'a, ana biyu? Guda nawa za a yi? To giwaye na kokawa. To mu masu ƙaramin ƙarfi a harkar nan ta duniya, ai mu riƙa tsayawa gefe. In ba haka ba, in wani riƙaƙƙen maciyin haram ya yi ƙafa, in ta same ka fake-fake, to watakila dai asibitin ma ba na nan ba. Ana abin faɗa a shekara 7 a ce mutum an ce zo riƙe nan, aka leƙa aka ce ya ɗebe